Riƙe wannan sirri na la haula yadda za mu yi bayani, ka sha mamaki ta yadda kuɗi za su rinƙa shigo maka manya kuma gabas da yamma, kudu da arewa, ta ko ta ina, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel na mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa da al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun to muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja da amfani. Wannan jalabi ne mai ƙarfin gaske, jalabi ne wanda ake yin ta da wuridin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wanda wannan sirri na la haula mun kakkawo asraru, fa'idodi daban-daban a wannan channel namu na Ajaibul Asrar. Mun kawo abin da ya shafi dafa'i. Akwai sirrin da muka kawo na dafa'i wanda insha Allahu in mutum yana cikin wani ƙunci ko yana tsoron wani abu ya same shi, ko kuma yana so wani abu ne ya tunkaro ba a son faruwan wannan abun, in aka riƙe wannan sirri ana dacewa alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dai sirrin la haula suna nan daban-daban wanda muka kawo. To wannan kuma akan jalabi ne na samun manyan kuɗi alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam, daraja wannan la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To yadda wannan fa'ida yake, bayan mutum ya samu ya yi sallan shi raka'a biyu, ya yi miftahul amal kenan. Duk da miftahul amal ɗin ba a tare da fa'idan yake ba, amma muna ƙarfafawa a koda yaushe saboda haka. Sannan duk lokacin da mutum ma zai yi wani sirri na jalabi, to ya ɗan samu ya ɗan riƙe istighfari ko da na kwana 3 ne, ya ɗau wani adadi mai ɗan ƙarfi haka ya yi, wanda insha Allahu in aka buga sirrin jalabi, insha Allahu za a samu yadda ake so ko kuma fiye da yadda ake so. Bayan mutum ya yi miftahul amal nashi a koda yaushe, to wannan sirri riƙewa mutum zai yi, ya riƙe wannan sirri kullum, ya rinƙa biye wannan la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ƙafa 3000. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ƙafa 3000. To duk wanda ya riƙe wannan sirri gaskiya zai sha mamaki yanayin yadda manya-manyan harkoki za su rinƙa shigowa, ana samun manyan alkhairai, za a rinƙa harkoki da manya-manyan mutane suna kawo manya-manyan alkhairi. Wanda ya jure shi zai more. Wannan kalma haka take. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.